أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan Juma'a, inda muke gabatar da wannan shiri na Goron Juma'a a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A yanda ya gabata a satin da ya wuce, mun ɗauko shiri dangane da abin da ya shafi Ar-Rawdatul Muhammadiyya, inda muka yi shimfiɗa a satin da ya gabata. To a yau, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu fara daga rauda ta farko. Wannan rauda ta farko ita ce Raudatun Nur, wato rauda da take nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun fil azal haske ne daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Dalili na farko da yake nuna wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, cewa lallai haske ya zo muku daga wajen Allah da kuma littafi wanda yake bayyanawa. Ya tabbata wannan wawun ɗin ta adafi da take cikin wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa kitabun, malamai sun ce wawun ce ta mugayara, wato wawul adafi ce ta mugayara da take nuna cewa shi wannan haske ɗin abu ne daban mai cin gashin kansa, kuma shi ma littafin mai cin gashin kansa abu ne daban. Wasu masu fassara sukan fassara cewa annuru shine littafin, kuma at the same time alkitabu ma shine alƙur'anin, amma malamai abinda suka tabbatar shine, kamar yadda Imamul Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, cewa akwai ma waƙafi cikakke wajen karanta wannan aya, shine ka karanta ta kamar haka: qad ja'akum minallahi nur, ka tsaya, sa'annan kuma ka ce wa kitabun mubin. So wannan haske a wannan guri dai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Dalili kuma, akwai aya da take ƙara ƙarfafawa wannan aya wato ƙarfi a cikin Alƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lallai mu mun aiko ka ne shahidan, ka zamo mai bada shaida, wa mubashiran, kuma mai bishara da aljanna, wa naziran, kuma mai gargaɗi wa mutanen da suka ƙi maka biyayya da gidan wuta, wa da'iyan ilallahi bi iznihi, kuma kai mai kira ne zuwa ga Allah Madaukakin Sarki da izininsa, wa sirajan muniran, kuma fitila ce mai haskakawa. Daga cikin ababen da suke tabbatar da wannan sufa a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, akwai abin da aka gani a zamaninsa a lokacin da yake raye, wanda ya tabbata daga cikin maganganu na ashabu siyar gaba ɗaya, malaman tarihi musamman irin su Ibnu Sa'adin sun tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da inuwa. Duk abin da ko aka ce ba shi da inuwa, in yana tafiya ba za ka ga inuwansa ba ko da rana ne, to wannan abu yana nuna maka cewa shi haske ne. Sa'annan wannan yana ɗaya daga cikin khususiyat na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya keɓance shi da su, wanda idan mun samu dama a lokaci mai zaman kansa za mu tattauna wasu daga cikin khususiyat ɗin bi iznillahi ta'ala. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da suke nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne. Sa'annan ya zo daga cikin maganganun, wato abinda Imamu Muslim ya kawo, cewa Sayyiduna Anas radiyallahu anhu yana faɗan cewa lamma da kala sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata ada'at arja'uha, walamma dafannahu azlamat kullaha kulluha afwan. Yace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Madina, wato sai ya zamo gaba ɗaya garin ya haskaka. Yayin da Allah ya karɓi ransa, yi wafati, muka birne shi, sai kuma gaba ɗaya garin Madina ya zamo ya yi duhu. Wannan ya yi daidai da maganan Sayyidina Umar da ya yi cikin waƙarsa da ya yi ta wato kamar ta'aziyya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rasa'insa, yake cewa fuqidan nabiyyu wa azlamat kullu duna wal khatbu halla bi kulli qalbin muji'in. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rasa shi, ya bar duniya, sai ya zamo gaba ɗayan duniya ɗin ta yi duhu, kuma baƙin cikin rasa shi ya zamo ya shafi duk wata zuciya ta kasance cikin ƙunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana ɗaya daga cikin maganganu wanda wato akwai hadisi daga wajen Alhakim wanda yana nan a cikin Mustadrak da ya yi ala sahihaini, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa Jabir, yake ce masa: "Awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir." Farkon abin da Allah madaukakin sarki ya fara halitta shine hasken annabinka ya kai Jabir. Wanda wasu suna ganin cewa kamar akwai ta'arud, cewa akwai sokekeniya akan wannan hadisi, saboda akwai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Allah awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, akwai kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu alaql. To wannan hadisai, abinda malamai na masu ma'arifa suka sani shine babu wato sukan juna, babu, basu ci karo da juna ba ko ɗaya. Farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami, inda Allah yake cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Farkon abin da Allah ya fara halitta shine al'aql, wato hankali. Waɗannan ba su soki cewa farkon abin da Allah ya halitta shine hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dalili kuwa, da shi alƙalam ɗin da shi hankalin da Allah ya halitta, dukkan su Allah ya halicce su ne dan karrama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan karrama al'umman da Allah ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito a cikin su. Domin abin da ya bambanta ɗan adam da sauran ababen halittu shine bambanci na hankali da Allah ya bashi. Alƙalamin nan da Allah ya halitta, ya halicce shi ne don ya rubuta ayyukan ‘'ya'yan Adamu, wanda annabi Allah ba dan dukka shi ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da ‘'ya'yan Adamu da kowa da ba wanda zai samu rahama. Saboda haka Allah ya halicci hankali ne da shi alƙalamin duka dan a karrama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah ya halicce shi, aka yi abin da aka yi dai da shi daga shigansa aljanna da abin da aka Allah ya kaddara zai faru, ya zamo yayin da zai nemi gafara sai ya ɗaga idonsa ya duba ƙarƙashin al'arshi, sai ya ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a haɗe da sunan Allah. Yayin da ya nemi ya tashi neman gafara, sai ya ce: "Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta mini albarkacin annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Allah ya ce masa: "Ya aka yi kasan ina da annabi mai suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama?" Ya ce: "Tunda naga ka haɗa sunan shi da sunanka, na san shi ne mafi soyuwan ababen halitta a wajenka." Wanda shi ma yana daga cikin rauda da zamu zo mu yi magana akai, Raudatul Mahabubiyya, insha Allah ta'ala. A ƙarshe, daga cikin ababen da suke nuna hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai baitukan da Ka'ab ibn Zuhairin yayi, wanda ya samu matsayi na ya ma iya ganin hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama din. Yake cewa: "Lamma nazartu ila anwarihi sada'at wa da'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi falastu anzurhu illa ala qadri." Yace lokacin da na daga ido na kalli hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na yi wuf, sai na ɗora hannayena akan idona, na rufe idona dan ina tsoron kada idona ya makance. Tun daga nan sai na zamo ba na ma iya kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai iya gwargwado, sai dai in rinka satan kallo gwargwadon inda iya hasken idona da ƙarfin zuciyata da ƙarfin soyayyata za ta iya ɗauka. Sallallahu alaika ya sayyidi ya rasulullah. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu sati na gaba, za mu shiga rauda ta gaba alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu sa'a.